Assalamu alaikum warahmatullah. Nan muna Ɗandinshe, filin Ashantika. Nan ne layi. Ga gidan da zamu, nan duk layi ne za ka shigo da motanka. Ga filin gidan nan. Wannan shago ne ƙato. Ga gidan nan. Ga inda location ɗin yake. Nan shine gidan. Bismillah, bara mu shiga gida. Ga filin tsakar gidan. Sorry, duk ba a share ba gaskiya. Muna gaugawa ne. Nan banɗaki ne. Banɗakin nan. Ba mutane a gidan ne. Gashi nan. Nan filin har mota ma ta shigo nan. Eh, da shi. Nan shine two bedrooms ne. Nan wannan shagon ne ƙofar su ta nan. Amma ya zama sitting room kenan. Nan kuma shine falon gidan. Ga dining ɗin. Ga dining, ga kuma kitchen. Nan shine kitchen ɗin. Nan gashi duk tsayin falon ne. Gashi ya sha stucco kuwa, fenti stucco sosai yayi kyau. Nan kuma gashi ɗakin farko ne. Gashi nan sama da ventilation ɗinsa da banɗaki a ciki gashi. Nan kuma ga dai ɗakin shi ma da ventilation ɗin shi. Nan shine dai ɗakin. Two bedrooms ne da shi ma ga banɗakin shi. Ko ina da banɗaki a ciki. Banɗakuna uku kenan. Nan shine falon. Naira miliyan 3,400,000. Miliyan 3,400,000. Yana a Ɗandinshe. Ɗandinshe wajen na Kango, ta nan Kango za a shigo sai a zo filin ƙuli 10. A nan fili, a nan gidan yake.